وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, yammacin 14 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 4, watan April, shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 368 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadisi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya mun kwana a ƙarshen tafsirin aya ta 23 a cikin Suratul Ma'ida, ƙarƙashin ƙissar Banu Isra'ilawa, mutanen Annabi Musa, amincin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata a gare shi. Mun ɗauko tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka tuna sa'ad da Musa ya ce wa mutanensa, ya ku mutane na, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da yayi akan ku, idh ja'ala fikum anbiya, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya annabawa masu yawa a cikinku, wa ja'alakum muluka, ya sanya ku kuka zama sarakuna, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, kuma ya ba ku abin da bai baiwa wasu ba daga cikin mutanen duniya na zamaninku. Ya qaumi, ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ku shiga wannan gari wanda yake mai tsarki, wanda Allah ya tsarkake shi, ku shiga ku yaƙi garin da Allah ya wajabta muku ku shiga. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku yi ridda ku ja da baya, fatanqalibu khasirin, to sai ku wayi gari ku koma kuna masu hasara. Qalu, to.
To sai Banu Isra'ilawa suka bai wa Annabi Musa amsa suka ce, ya Musa, ya kai Musa, inna fiha qauman jabbarin, lallai a cikin wannan gari akwai wasu mutane masu tsananin ƙarfi, wa inna lan nadkhulaha, kuma lallai mu ba za mu taɓa shiga wannan gari ba, hatta yakhruju minha, har sai waɗannan mutane masu tsananin ƙarfi sun fice daga cikinta. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, in dai sun fita daga cikinta to mu za mu shiga, amma dai in suna ciki ba za mu shiga ba. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima udkhulu alaihimul bab. Sai wasu mutum biyu daga cikin mutanen Annabi Musa cikin Banu Isra'ilawa suka ce, ma'ana suna daga cikin waɗanda suke tsoron Allah. Qala rajulani, sai mutane biyu, min alladhina yakhafun, daga cikin waɗanda suke tsoron Allah, waɗanda Allah ya kimsa musu tsoronsa a cikin zuciyarsu. An'ama Allahu alaihima, waɗannan mutane biyu da Allah ya musu ni'ima ta imani, Allah ya musu ni'ima ta dacewa da yaƙini, ya yi musu ni'ima da ɗa'a da biyayya da jawuwa zuwa ga umarnin Annabi Musa, suka ce da sauran mutane, udkhulu alaihimul bab, ku shigar musu ta wannan ƙofar, wato ku shigar wa waɗannan mutane da za ku farmake su ta wannan ƙofa, wato ƙofar shiga garin, ku shiga ta wannan ƙofar ku kai musu hari. Fa'iza da khaltumu, idan har kuka shiga ta wannan ƙofar kuka shige ta, fa'innakum ghalibun, to lallai ku ne masu cin nasara. Wa ala Allahi fatawakkalu, kuma ga Allah kaɗai za ku dogara, in kuntum mu'minin, in har kun kasance masu imani. Akan wannan aya a jiya muka kwana, a yau za mu tashi aya ta 24. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da bayyana jawabin Banu Isra'ilawa, jawabin da suka yi wa Annabi Musa. Shin sun bi umarnin nasa? Sun ji shawarar waɗannan mutane guda biyu da umurtarsu da aka yi? Shin sun shiga garin ko ba su shiga ba? Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قاعدون.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قالوا, sai Banu Isra'ilawa suka ce, ya Musa, ya kai Musa. Haka suke kiran sunan shi gaya ba tare da girmamawa ko mutuntawa ba. Ya Musa, haka suka ce, ya kai Musa. Kaga daga jin wannan kira ka san akwai rashin mutuntawa, akwai rashin girmama annabawa. Ba irin wannan kirar ya kamata a yi wa annabawa ba, ya kamata a girmama su, a mutuntansu. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka ladabtu da ladabtarwar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da sahabbai, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Ku daina kiran sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda kuke kiran junanku.
Yadda kake kiran ɗan uwanka ba haka za ka kira manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ka sanya kiran da annabi zai maka daidai ne da kiran da waninsa zai maka. Ma'ana idan annabi ya kira ka dole ka amsa, amma in wani ya kira ka ba lallai ne ka amsa ba. Amma in annabi ya kira ka ko me kake ka bari ka amsa wannan kira. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya umarci masu imani, istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa wa Allah idan Allah ya kira ku, ku amsa. Idan manzon Allah ya kiraye ku, ku amsa. Ko me kuke ku bari ku amsa kiransa. Idan shi ya kiraye ku ya zuwa ga abin da zai rayar da ku, ya rayar da imaninku, ya rayar da ku akan hanyar Allah, ya gina rayuwarku, ya gina tunaninku. Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ladabtar da su, shi yasa duk sa'ad da suke tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka ji sun kira sunan Annabi gaya ba, sai dai su ce ya nabi Allah, ya Rasulallah. Wannan ladabi ne da ya wajaba kowane musulmi ya ɗauka game da kiran sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba irin yadda Banu Isra'ilawa suka ɗauka ba, suka riƙa cewa ya Musa, ya kai Musa. Kaga kiran sunan shi kai tsaye babu girmamawa. Ko na gaba da kai, ko mahaifi, ko malami, ba ladabi ba ne ya zama kana kiran sunansa kai tsaye. Balle manzo wanda Allah ya aiko ya ja ku zuwa ga shiriya, ya kai ku zuwa ga tafarki na gaskiya, tafarkin da zai sada ku da aljanna. Don haka ba shi daga cikin ladabi kausasa harshe ga annabawa, ba shi daga cikin ladabi, ba shi daga cikin tarbiyya kiran sunayen waɗanda ka san suna da daraja suna gaba da kai. Banu Isra'ilawa suka ce ya Musa, ya kai Musa, inna lan nadkhulaha, lallai mu ba za mu taɓa shiga wannan garin ba. Lan nadkhulaha, ba za mu taɓa shigar ta ba, ma'ana wannan ƙasar, wannan garin da aka umurce su su shiga, suka ce inna lallai mu lan nadkhulaha, ba za mu taɓa shigar ta ba abadan, har abada, ma damu fiha, matuƙar waɗannan mutane suna cikinta, mu har abada ba za mu shige ta ba. Don haka suka ce fadhhab anta wa rabbuka, don haka ka tafi kai da Ubangijinka, faqatila, sai ku tafi ku yi yaƙin kai da Ubangijinka, inna hahuna qa'idun, lallai mu kam muna nan zaune a nan, ba inda za mu je. Kaji irin maganar da suka faɗa ma annabinsu, suka ce ba za su shiga ba. Don haka kai tun da ka matsa ka tafi kai da Ubangijinka, kai da mahalicinka da ya umarce ka da ku shiga, to mu ba za mu je ba, ka tafi kai da shi ku yi yaƙin, inna hahuna qa'idun, mu muna zaune a nan. Wannan yana daga cikin su'ul adab, munana ladabi, munana mu'amala da Banu Isra'ilawa suka riƙa yi wa annabawa, suka yi wa Annabi Musa. Don haka ba abun mamaki ba ne idan sun munana mu'amalar su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan sun cutar da ku, in sun kulla muku makirci, in sun faɗi, sun saki harsunansu a kawunanku, to sun faɗa wa annabinsu fiye da abin da suka faɗa muku ko suke faɗa muku. Shi ya ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, riwayar Tariq ɗan Shihab, tabi'i ne, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya ce ya ji sahabi Abdullahi ɗan Mas'udin yana cewa qala al-Miqdadu, sahabi Miqdadu ɗan Aswad, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, mutumin Madina ne, ansari ne. Ya ce ya ji Miqdadu yana ba da labari, A lokacin da aka halarci yaƙin Badar. Yaƙin Badar yana daga cikin yaƙoƙi na farko-farkon musulunci bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. An tafi Badar, Annabi ya nufi waɗannan ayari na kasuwancin Ƙuraishawa waɗanda suka dawo daga ƙasar Sham. To da suka ji labari sai suka yi ratse, suka bi ta Badar amma nesa da Madina. Sannan suka yi marmaza suka tashi ɗan aike Safir, yi marmaza ka tafi Makka ka faɗa wa Ƙuraishawa cewa ga Muhammad nan ya kawo mana farmaki ko zai kawo mana farmaki, don haka a kawo mana, a yi mana reinforcement, a ƙaro sojoji da za su kare wannan dukiya ta kasuwanci. To kan a ɗauki lokaci sai ga waɗancan sun zo daga Makka, an turo sojoji suka haɗu da waɗannan kafiran. Nan su kuma ga su Annabi sallallahu alaihi wasallama da su da sahabbai a gefe guda ‘yan kaɗan, ga kafirai can kusan su 1000, ga su da shirin yaƙi, ga makamai. Inda suka yi sansani su kafiran tsandauri ne, ba yashi ba ne, wurin akwai ruwa, amma inda su Annabi suka tsaya babu ruwa kuma yashi ne, kuma ga su ‘yan kaɗan, ga shi babu shiri babu tanadi. Sai Annabi ya tara dukkan mutanen da ke tare da shi a wannan lokaci kusan su 300 da wani abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa cewa ashiru alayya ayyuhan nas, ya ku mutane ku ban shawara, ku bani shawara, mu koma gida ko a tafi a yaƙe su. Sayyidina Abubakarin ya tashi ya yi jawabi, ya yi jawabi, ya yi jawabi, ya zauna, Annabi bai ce komi ba. Wani ma ya tashi ya yi jawabi, ya yi jawabi, ya zauna, Annabi bai ce komi ba. Annabi bai maimaita wani abu in ba faɗin shi da cewa ashiru alayya ayyuhan nas, jama'a ku ban shawara. Har sai da aka samu sahabi Miqdadu dan Aswad, mutumin Madina, ya miƙe ya ce ya manzon Allah, ka annaka, kamar kai kana nufin mutanen Madina su yi jawabi ne. Sai sahabi Miqdadu dan Aswad ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ya ce mun rantse da Allah, ya ce na rantse da Allah, inna la naqulu laka kama qalat banu Isra'ila li Musa. Ya ce wallahi mu ɗinnan ba za mu faɗi maka irin yadda banu Isra'ilawa suka faɗa wa Musa ba, suka ce fadhhab anta wa rabbuka, tafi kai da Ubangijinka, faqatila, ku tafi ku yaƙin, inna hahuna qa'idun, mu muna zaune a nan. Ya ce wallahi mu ba za mu faɗa maka haka ba, walakin mu cewa muke imdi, ya manzon Allah, ka tafi da mu, ka shiga da mu, ka kutsa da mu duk inda za ka je, wa nahnu ma'aka, mu muna tare da kai duk inda za ka tafi, duk in ka ce a yaƙi zami, ka taɓa hancin kowa, ka lakaci kowa, ka tsokani kowa, ka taɓa kowa, muna tare da kai zami yaƙi. Wannan magana da sahabi Miqdad dan Aswad yayi kamar an ɗauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama damuwa, ma'ana dama Annabi su yake nufi su yi magana. Yace fa ka'annama surriya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana nuna maka falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda suka mutunta Annabi, suke girmama shi, da yadda suke gaugawan bin umarninsa da tsayawa da tsayayya da kariya da taimaka masa gurin isar da saƙon Allah. Da haka malamai suna ambaton wannan hadisi ƙarƙashin wannan aya don su bayyana irin biyayyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin biyayya ce da ta banu Isra'ilawa ga annabinsu Musa ba. Su cewa suka yi fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Qala, sai Annabi Musa ya ce na'am.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Ci gaba.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Na'am. Na'am. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال سي النبي موسى يجي رب يا أبنجي إني لا أملك إلا نفسي وأخي, lallai ni ban mallaki kowa ba in ba kaina da ɗan uwana ba. Ɗan uwana shine Annabi Harun. Ban mallaki kowa ba balle na tilasta masa shiga wannan gari in ba kaina ba, illa nafsi wa akhi, da ɗan uwana, wato ɗan uwana Annabi Harun. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ya Allah, kai hukunci, ka rabe hukunci tsakaninmu da mutanen da suke fasikai, don waɗannan mutane fasikai ne, saba umarnin Allah ko saba umarnin annabi daga cikin annabawan Allah wannan fasikanci ne. Fafruqu bainana shine faqdi bainana wa bainahum. Ya Allah, kai mana hukunci tsakanin mu da waɗannan mutane waɗanda suke fasikai. Qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa innaha, to lallai wannan gari, wannan alƙarya ta Baitul Maqdis, wannan gari wanda yake al'ardal muqaddasa, ƙasa tsarkakakka, Allah ya ce ita ƙasar Allah ya sanya ta ta zan muharramatun alaihim, lallai Allah ya haramta musu shigarta. Allah ya haramta musu shigarta, wato haramci na ƙaddarawa, wato Allah ya ƙaddara musu ba za su taɓa samun ikon su shiga cikinta ba 40 sana, har tsawon shekaru 40. Don haka ba za su taɓa samun ikon su shige ta ba. Ai mamnu'un alaihim dukhuluha, an hana su shiga wannan ƙasar, hani na ƙaddara ba hani na shari'a ba, wato annahyul qadari alkauni. Don haka duk yadda za su yi, duk ƙoƙarin da za su yi su gaya za a yi su shige ta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hana su, ya kange su, ya kare su daga shiga cikin wannan gari na Baitul Maqdis. Ina suke, me suke yi? Allah sai ya ce yatihuna fil ardi, bata suka yi ta ragaita da ɗimuwa a bayan ƙasa, su tafi can a kore su, su koma can a kyare su, su tafi can, sai da suka yi shekaru 40 suna cikin ɗimauta da ɗimuwa. Shine attiyahu ɗin, wato alhairatu fil ard, shine rikicewar al'amari. Suka ma kasa gane ina ne asalin inda alƙaryar take. Allah sai ya ɓatar da su, ya sanya musu makuwa, suka shiga cikin ɗimuwa da rashin tabbas ɗin ina ne wannan garin yake har tsawon shekaru 40. Yatihuna fil ardi ɗin, malamai suka ce ai yatahayyaruna fiha, sun ɗimauce a cikin duniya, suna ta yawo, suna ta fagamniya ba tare da su san ina za su je ba. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da Annabi Musa, fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin. Don haka kada kai baƙin ciki akan mutanen da suke fasikai. Fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin, kada kai baƙin ciki, kada ka damu idan an ɗimautar da mutanen da suke fasikai, kada ka damu, kada kai baƙin ciki. Fala ta'sa ɗin ai fala tahzan alaihim. Don haka malamai suka ce al'asa shine alhuznu, al'asa alhuznu, fa kaifa asa ala qaumin kafirin. A wani guri Allah ya ce da annabi, ka ce da su ta ya za a yi kai baƙin ciki akan mutanen da suke kafirai. Don haka al'asa shine alhuznu, baƙin ciki. To wannan ita ce ƙarshen ƙissar waɗannan Banu Isra'ilawa Da umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu na su tafi su shiga wannan alƙarya su yaƙi waɗannan mutane waɗanda ake kiransu da aljabbaruna. Allah ya ba mu wannan labari ne don ya bayyana mana irin taurin kai da kunnen ƙashi da ƙeƙashewar zuciya da Banu Isra'ilawa suka riƙa yi wa annabawansu, da yadda suka riƙa saɓa wa Allah alƙawulan da suka ɗauka, da irin munana ladabi da miyagun kalmomi da suka riƙa jefa wa annabawa. Wannan don ya zama tasliya, wato lallashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da kafirai suke faɗa mishi, don ya zama haƙurtarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin mummunar mu'amalar da kafirai da Ahlul kitabi suke masa, wato a garin Madina bayan ya yi hijira zuwa gare ta. Shi yasa a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ya ce mun san abin da suke faɗa maka yana ɓata maka rai, yana baƙanta maka, su kyare ka, su tozarta ka, su tozarta ka, su aibata ka, su yi maka izgilanci. Allah ya ce mun san yana ɓata maka rai, yana ci maka tuwo a ƙwarya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mafita. Allah sai ya ce fasabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi, ka tsarkake sunan Ubangijinka, wa kun minas sajidin, sannan ka kasance daga cikin masu yin sallah, ka yawaita sallah. Wato tasbihi, tsarkake sunan Allah, yawaita zikirin Allah, yawaita sallah yana yaye wa mutum damuwa. Duk abin da ya dame ka, ka yawaita zikirin Allah, ka yawaita sallah. Duk abin da ya dame ka, damuwa ce ta rayuwa, damuwa ce ta duniya, wani abu ka nema ka rasa, wasu suka kulla maka jakar tsaba, wani abu ya sami dukiyarka, ka shiga cikin baƙin ciki da damuwa, yawaita zikirin Allah, yawaita tasbihi ga Allah, yawaita yin sallah, Allah sai ya ɗauke maka wannan baƙin cikin da damuwa. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wato bautar Allah na ɗauke wa mutum damuwa, zikirin Allah yana yaye wa mutum damuwa. To waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarinsu ne don su zama tasliya, haƙurtarwa da lallashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan in ka dawo ta wani gefe, waɗannan ayoyin darasi ne ga dukkan masu da'awa, ga dukkan masu kira zuwa ga addinin Allah, ga dukkan masu kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Shi ne abin da ya samu waɗancan annabawan su ma zai same su. Makirci da aka riƙa yi musu, da saba umarninsu, da yi musu shagube da izgilanci, to yadda ya samu waɗancan su ma zai same su. Yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka bi hanyar shi kai ma sai an maka, sai abin da ya same shi sai ya same ka. Wa'lam bi anna man iqtada bi Muhammadin sayanaluhu kaidal ghuwat al-hussadi wa yadhuqu anwa' al-adawati wal adha min jahilin wa mukabirin wa muqallidi. In dai da gaske kana kan hanyar gaskiya, abin da ya samu annabawa sai ya same ka. Na fata mun fahimta. Don haka sai ka yi haƙuri, za a yi ma isgilanci, za a ƙulla maka makirci, za a yi maka, za a yi maka, kada wannan ya sa ka ja da baya, kamar yadda su kansu annabawan ba ja da baya suka yi ba. Allah ka shiryar da mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da umurtar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ci gaba da labarta wa Banu Isra'ilawa ƙissar ‘ya'yan Annabi Adamu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Watlu alaihim naba'a ibnai adama bil haqq فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, watlu alaihim, kuma ka karanta musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ba abinai adama, ka karanta musu, ka labarta musu, ka ba su labarin waɗannan ‘ya'ya biyu na annabi Adam. Ka ba su wannan labari bil haqqi, labari na gaskiya wanda babu ƙarya a cikinsa, shine watlu alaihim. Ma'anan watlu alaihim ɗin shine wato at-tilawatu a nan bi ma'ana al-qissa, wato ka ba su labari, ka labarta musu. Na ba abnai adama bil haqq, labarin waɗannan ‘ya'ya biyu na Annabi Adamu, labari na gaskiya. Malamai suka ce labari ne wanda a nan kaɗai a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi. Bayan nan ba a ambaci wannan kissar ba, ma'ana tana daga cikin afrad na Alƙur'ani, ma'ana wuraren da Alƙur'ani bai yi maimai na kissoshi ko na wasu mutane ba in ba a nan kaɗai ba. Ma'ana a nan kaɗai ne a suratul Ma'ida Allah ya ba da labarin waɗannan ‘ya'ya biyu na annabi Adam. Wannan labari labari ne na gaskiya. Malaman tarihi, ma'ana malaman sira, suna cewa wai sunansu Habilu da Ƙabilu, haka suke cewa wai ‘ya'yan Adamu ɗin sunansu Habilu ko Habila da Ƙabilu ko kuma Ƙabila. Amma dai malaman tarihi ne suke ambata haka. Alƙur'ani ko sunna ingantacciya ba ta zo da tabbatar da sunayensu ba. Abinda ƙur'ani ya ce ibnai Adama, ‘ya'yan nan biyu na annabi Adam, ka ba su labarin ibnai Adama bil haqq, labarin nan na gaskiya na ‘ya'yan nan biyu na annabi Adam. Malaman tarihi da malaman tafsirin Alƙur'ani mafi yawanci suka tafi akan cewa ‘ya'yan Adamu ne waɗanda suka fita daga tsatsansa kai tsaye, wato ibnahu lisulbihi, ‘ya'yansa ne kai tsaye ba wai jikokinsa ba. Na fata mun fahimta. Nassin Alƙur'ani yana tabbatar da haka, siyaƙin Ƙur'ani yana tabbatar da haka, tunda cewa yayi ibnai Adama. A ƙa'ida a zahiri alal haƙiƙa, a bisa haƙiƙa, idan aka yi itlaƙin kalmar Ibnu aka faɗe ta Ibnu ɗa, to kai tsaye tana bayuwa ne zuwa ga ɗanka kai tsaye, tare da tana iya ɗaukar ɗan ɗa wato jika ko tattaɓa kunnenka da ya fito daga cikin tsatsanka. Amma dai idan aka faɗi kalmar haƙiƙarta tana nufin ɗa kai tsaye wanda ya fita daga jikinka, wato ‘ya'yan Annabi Adamu ne. Kada ka ce ‘yan uwansa, a ‘ya'yansa ne. Hakanan kalmar abu ko abun tana nufin uba kai tsaye. Don haka babu buƙatar wani tawili mai nisa da za a ce ai ba 'ya'yan Adamu ba ne, ai 'ya'yan 'yan uwansa ne ko 'ya'yan 'ya'yan jikokinsa. A wannan duk tawili ne. Ƙur'ani cewa yayi watlu alaihim, kuma ka yi musu tilawa, ka karanta musu, ka ba su labarin na ba'abnai Adama bil haqq, labarin nan na 'ya'yan Adamu guda biyu, labari wanda yake na gaskiya. Idh qarraba qurbanan, a sa'ad da suka gabatar da abin kusanci zuwa ga Allah, suka gabatar da wata ibada Wani abu na ƙurbani wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah da gabatar da shi. Wasu malamai suka ce shi ɗayan ya gabatar da dabba ya yanka ta zuwa ga Allah, ɗayan kuma ya ɗauki hatsi ya bayar, shi ne ƙarraba ƙurbanin. Haka malaman tarihi suka bayyana, amma dai bai zo a hadisi ingantacce ba, haka bai zo a nassin ƙur'ani ba. Abin da ya zo a nassin ƙur'ani shine qarraba qurbanan, sai suka gabatar da wani aiki, suka gabatar da wata ibada wacce take kusantar da bawa zuwa ga Allah. Malamai suka ce ai akhraja kullum minhuma shay'an min mali, kowannensu ya fitar da wani abu na dukiyarsa liqasdi taqarrubi ila Allah, saboda neman kusanci zuwa ga Allah. Don haka ƙur'ani ya ce sun gabatar da abun kusanci zuwa ga Allah. Me suka gabatar? Alƙur'ani bai bayyana ba. Abin da ya fi dacewa kai ma kada ka bayyana, don wannan shiga ne cikin al'amuran da yake gaibi ne, sai in akwai riwaya wacce ta tabbata. To amma duk abin da ake ruwaitowa Isra'iliyat ne, hatta cewa sunan su Habila, ɗayan sunan shi Ƙabila, Isra'iliyat ne, wato labarai ne da aka samu daga Yahudawa, ba labarai ne da suka zo a cikin Alƙur'ani da ingantacciyar sunna ba. Me ya kai su ga yin ƙurbanin? Ƙur'ani bai bayyana ba, amma dai ya bayyana cewa sun gabatar da abun kusanci zuwa ga Allah. Idh qarraba qurbanan, a sa'ad da suka gabatar da abin neman kusanci zuwa ga Allah, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi abun kusanci na ɗaya daga cikinsu. Walam yutaqabbal min al-akhar, sai ba a karɓa wa ɗayan ba. Aka karɓi na ɗayan, Allah ya karɓa masa. Ɗayan sai ba a karɓa masa ba, Allah bai karɓa masa ba. Shine fatuqbila, sai aka karɓa wa min ahadihima abun kusancin da ɗaya daga cikinsu ya gabatar wa Allah, Allah sai ya karɓa masa. Malamai suka ce an karɓa in ma dai wahayi ya zo daga sama ya sanar da su cewa an karɓa, in ma an karɓa ta hanyar da aka saba karɓan aikin alkhairi a hannun mutanen da. Mutanen da idan suka gabatar da ƙurbani ko suka tafi jihadi aka samu ganima, to alamar Allah ya karɓi wannan aikin, wannan jihadin, shine sai a tara ganimar, sai wuta ta zo daga sama ta cinye wannan ganimar. To wannan alama ce da ke tabbatar da Allah ya karɓi jihadi, abin kusanci da aka gabatar don neman kusanci zuwa ga Allah, Allah ya karɓa. To sai a gode wa Allah. Wannan ya tabbata a cikin hadisin Muslim. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labarin wani annabi daga cikin annabawan da, annabawan Banu Isra'ilawa. Ya ce ya nufi yin jihadi, ya nufi ya tafi jihadi. To sai wannan annabi ya tara dukkan mutanensa ya ce, wanda duk matar shi take da juna biyu, ko dabbobinsa, raƙumansa da shanunsa suke da juna biyu, yantaziru wiladataha, suna da ciki yana jiran su haihu, su haife, ya ce to kada ya bi ni, don ko ya tafi hankalinsa na gida. Sannan ya ce wanda duk ya ɗaga gini bai rufe ba, to shi ma kada ya bi ni, saboda hankalinsa na can. Annabi ya ce sai wannan annabi ya ɗebi tawagar waɗanda ke tare da shi suka tafi jihadi. Bayan an tafi jihadi, an gama jihadi, an tattaro kayan ganima, an tara wuri guda, an ja gefe, ana jiran wuta ta zo daga sama ta cinye wannan kayan na ganima. Wuta ta zo ba ta zo ba, wuta ta zo ba ta zo ba. Sai wannan annabi ya dubi mutanensa ya ce, fikum ghulul, a cikin ku akwai wanda ya sata, don haka falyubayi'ni min kulli qabilatin rajulun, kowane mutum daga kowace ƙabila daga cikinku ya zo ya gaisa da ni, ya min cabba, ya min mubaya'a. Don haka aka samu Daga kowace ƙabila wannan ya zo, wancan ya zo, sai aka samu wani cikinsu hannunsa ya makale. Sai wannan annabi ya ce a cikin ƙabilarka akwai waɗanda suka yi sata, don haka a tattaro dukkan ƙabilarka, falyubayi'ni kullu ƙabilatik. Don haka kowanne ya zo yana mubaya'a, yana mubaya'a. Sai aka ce annabi ya ce falaziqat yadu rajulin aw rajulani biyadihi, sai aka samu hannun wani mutum ɗaya ko biyu ya makale da hannun wannan annabi. Sai wannan annabi ya ce fikum ghulul, ku ɗinnan ku kuka yi sata. Da aka bincika sai aka ce sai gashi sun zo da abin da ya kai girman kansa na zinari, sun sata a kayan ganima, wanda a cikin al'ummomin da ba a halatta musu cin ganima ba. Don haka ana ɗauko shi aka ɗora a kan wannan dukiya ta ganima, sai wuta ta zo daga sama sai ta cinye. Sai aka gode wa Allah, Allah ya karɓi jihadi. Wato wannan kaga al'ada ce ga mutanen da game da idan mutum ya gabatar da wani aiki na neman kusanci zuwa ga Allah, daga cikin alamar Allah ya karɓa, wuta ta zo daga sama ta cinye wannan ganimar ko ta cinye wannan abin kusanci. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa wa ɗaya daga cikinsu, cikin 'ya'yan nan guda biyu na Adam, sun gabatar da ƙurbani, sai aka karɓa wa ɗaya, walam yutaqabbal min al-akhar, amma sai ba a karɓa wa ɗayan ba. To sai hassada ta taso mishi, don me mun gabatar da aiki zuwa ga Allah, kai a karɓa maka, ni a ƙi karɓa mini? Sai hassada ta mamaye zuciyarsa. Kala nan take shi wanda ba a karɓa ma ba sai ya ce la'aqtulannaka, wallahi sai na kashe ka, ya ce da wanda aka karɓawa. Kala sai shi wanda aka karɓawa ya ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, ai Allah yana karɓan aiki ne ga masu taƙawa. Allah yana karɓa wa masu taƙawa ne kaɗai ayyukansu. Wanda yake da taƙawa Allah sai karɓa masa. Me laifina dan na gabatar da ƙurbani Allah ya karɓa min, kayi Allah bai karɓa maka ba, menene laifina? Ina fata mun fahimta. To sai Allah ya ci gaba da bada labari yake cewa
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك، ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Sai wannan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa masa ya ce la'in basabta ilayya yadak, ya ce wallahi idan har ka miƙa hannunka ya zuwa gare ni litaqtulani don ka kashe ni, to ka sani ma ana bi basitin yadiya ilayka liaqtulak, wallahi ni ba zan miƙa hannayena ya zuwa gare ka dan na kashe ka ba. Malamai suka ci aila in qasadta qatli, idan har ka nufi ka kashe ni, fa ana la aqsidu qatlaka, ni ba zan nufi kashe ka ba. In har ka nufi ka kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. In ka nufi ka kashe ni kai min ta'addanci, ni ba zan rama ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, lallai ni ina tsoron Allah ubangijin talikai, ni ba zan kashe ka ba. Ma'ana in ka nufi kai min ta'addanci, ni ba zan rama ba. Shi yasa ya tabbata a cikin sahihaini Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi biyu suka fuskanci junansu da makami, to da wanda aka kashe da wanda ya yi kisan duka suna wuta. Idza iltaqal muslimani bi sayfayhima falqatil wal maqtul fi nar.
Idan musulmi biyu suka fuskanci junansu da makamai, to da wanda ya yi kisan da wanda aka kashe duka suna wuta. Sahabai sai suka ce, ya manzon Allah, ya Rasulullahi, hadha al-maqtul, shi wannan da ya kisa in ya shiga wuta to ai dama shi ya kisan kai. To amma fa ma balul qatil, shi da aka kashe, hadha al-qatil fa ma balul maqtul, shi da aka kashe menene laifin shi da za a saka shi a wuta? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a saka shi a wuta li'annahu kana harisan ala qatl sahibihi, saboda shi ma ai yana riƙe da makami, sa'ar dan uwansa ne kadai bai samu ba, yana kwaɗayi yana gwagwarmayan kashe dan uwansa, sai ba a bashi sa'a ba sai aka kashe shi. To da shi da aka kashe da ke kwaɗayin kashe ɗan uwansa da wanda ya kashe shi duka suna wuta. Shi yasa ya zo a cikin hadisi ingantacce wanda Imamu Ahmad ya ruwaito daga sahabi Sa'adu ɗan Abi Waqqas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce a lokacin da fitnatu Uthman, fitinar kashe Uthman, lokacin da Khawarijawa 'yan tawaye suka haɗa kansu daga ƙasashe na musulmi a lokacin, Misra, Iraki, ina ne ina ne, suka zo suka cika Madina, suka yi juyin mulki wa Sayyidina Uthman, suka kashe shi. To a wannan lokacin fitina ta riƙa faruwa. To shine sahabi Sa'adu dan Abi Waqqas yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innaha satakunu fitnatun, ya ce wallahi za a samu wasu fitintunu da za su riƙa tasowa bayana lokaci bayan lokaci. Sai Annabi ya ba da ƙa'ida, ya ce alƙa'idu fiha, wanda yake zaune game da wannan fitinar bai tashi ya bi ta ba, khairun min alƙa'imi, wanda ke zaune ya fi na tsaye alkhairi. Walƙa'imu khairun min almashi, wanda yake tsaye a wuri guda ya fi alkhairi fiye da wanda yake tafe yana binta. Fitina ce amma yana binta. Walmashi khairun min as-sa'i, wanda ke tafe yana binta ya fi alkhairi fiye da wanda yake bin fitina a guje, da fitina ta so sai shige mata. Sai sahabi Sa'ad ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, afara'aita in dakhala alayya baiti, ya manzon Allah, me zaka faɗi idan na shige cikin gidana wani ya shigo don ya min ta'addanci, don ya fitine ni? Fa basata yadahu ilayya liyaqtulani, sai ya ɗauki makami don ya kashe ni. Ya manzon Allah, ya zan yi? Qala, sai Annabi ya ce da shi, kun kabni Adama, kun kabni Adama, ka kasance kamar wannan ɗa na Annabi Adam. Yaya wannan ɗa na Annabi Adamu ya kasance? Shi ne cewa ya yi la'in basabta ilayya yadaka litaqtulani, ya ce wallahi idan har kai ka miƙo hannunka don ka kashe ni, to ka sani ni ɗin nan ma ana bi basiɗin yadiya ilaika liaqtulaka, ni ba zan miƙa hannu don na kashe ka ba. Wato in ka nufi kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. Shi ne ka zama fakun kabni Adam. Shi yasa a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari a Adabul Mufrad ya fitar da shi, hadisi ingantacce, da kai ta'addanci wanda ai maka ta'addanci, da kai zalunci wanda a zalunce ka, da kai cuta gwara a cuce ka, da ka kashe wani gwara a kashe ka. Kun fahimta jama'a? Da laifin kisan kai laifi ne babba. Ba cewa ake ka zauna a kashe ka kada ka kare kanka ba. Nan ana magana ne idan fitina ta faru a tsakanin musulmi. Alfitnatu bainal muslimin, a ce tsakanin musulmi da musulmi suna rikici, a hirɗinka kai musulmi da ɗaukar makami ka yaƙi ɗan uwanka musulmi. To idan ɗan uwanka musulmi ya matsa sai ya yaƙe ka fa, to shine Annabi ya ce Fakun kabni Adama, kada ka kashe shi, don in ka ɗauki makami da kai da shi kuna yi kuna yi, da wanda aka kashe da wanda ya kisan duka wuta za su tafi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka kaga kana musulmi, kana matashi, a hirɗinka da shiga tarzoma da zanga-zanga da rikicin siyasa da ƙone-ƙone da fitina da ta faru a tsakanin musulmi, a hirɗinka da shiga. Kada ka kuskura ka shiga cikin rikicin musulmi har ta kai ka ga ɗaukan makami akan ɗan uwanka musulmi da sunan ƙwatowa wani ‘yanci ko ƙwatowa wani haƙƙi ko kuma goyon bayan wani, ko wane ke da gaskiya wane bai da gaskiya. Mun ga yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka riƙa ɗaukar matsaya a sa'ad da fitina ta faru a tsakaninsu. Don haka sam an samu sahabban da ba su shiga cikin wannan fitinar ba. In an kira sallah sai su fito su yi sallah, idan an idar da sallah sai su shige gida, ko hira ba sa tsayawa, balle a yi gulmar wani, balle a saka musu ra'ayinsu goyawa na baya, ko su ɗauki makami akan wani, ko su dafa ma wani, ko su kare mutuncin wani. Fakun kabni Adama shine la in basabta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai ya ci gaba da cewa a aya ta 29, na'am.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Ci gaba.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Ci gaba.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Wannan ɗa na Annabi Adamu wanda aka karɓa masa abin kusanci zuwa ga Allah da ya gabatar, ya ci gaba da cewa inni lallai ni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmik, so nake ka ɗauki nauyin laifina na kisana da za ka yi, wa ithmika da nauyin laifinka da zunubanka da sabon Allahnka, so nake ka haɗa duka ka ɗauka. Fatakuna min ashabin nari, don haka sai ka kasance daga cikin 'yan wuta, wa zalika jaza'u zalimin. To wannan kuma shine sakamakon azzalumi. Duk wani azzalumi wannan shine sakamakonsa. Fa tawwa'at lahu nafsuhu, sai ransa zuciyarsa ta ƙawata masa qatla akhihi, kashe dan uwansa. Ma'ana shi dai wannan da aka yi ta ma wa'azi sai bai ji ba, sai zuciyarsa ta ƙawata masa, shine fa tawwa'at din, ay fa sawwalat lahu nafsuhu wa sahhalat lahu, zuciyarsa sai ta ƙawata masa qatla akhihi, kashe dan uwansa. Fa qatalahu, ay kuwa sai ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya wayi gari daga cikin masu hasara. Ya kashe dan uwansa bai sanya zai da gawansa ba, tunda a wannan lokaci shine karon fari da aka fara kisan kai a cikin wannan zurriya ta Annabi Adamu. Ma'ana tarihin kisan kai na farawa ne zuwa ga waɗannan ‘ya'ya da ɗaya ya kashe ɗaya cikin ‘ya'yan Annabi Adamu. Gagawar ɗan uwansa ya kashe, bai sanya zai da ita ba. Allah ya ce fa ba'atha Allahu ghuraban Yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadimin. Fa ba'atha Allahu ghuraban, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko hankaka, ghuraban ya aiko hankaka, tsuntsu hankaka, yabhathu fil ardi, wannan hankakan sai ya riƙa tona ƙasa da makhalib ɗinsa, wato da hannunsa da faratansa ya riƙa tona ƙasa haka, yana tonawa. Allah ya aiko shi ne ya riƙa tona wannan ƙasar liyuriyahu, don ya nuna wa wannan ɗa na Annabi Adamu wanda ya aikata ta'addancin kisan kai, don ya nuna masa kaifa yuwari sau'ata akhi, ya za a iya rufe ya turbuɗe gawar ɗan uwansa, ya zai ya rufe ta, ya zai ya binne ta. Sau'ata ɗin wato ita ce wato gawar ɗan uwan nasa. Sai da Allah ya aiko masa tsuntsu ya riƙa nuna masa ya zai yi. Qala, sai wannan ɗa na Annabi Adamu da ya kisan kai ya ce ya wailata, ya ce kai cona, a'ajaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi, yanzu na gaza na zama koda na kwaikwayi irin wannan tsuntsu, wannan hankaka, na gaza daga na kasance kamar sa. Yana daga cikin kaba'irudh dhunub a cikin hadithin da al-Imam al-Bukhari da Muslim, afwan, hadithin da Muslim da Ahmad suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tuqtalu nafsun zulma illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha. La tuqtalu nafsun zulma, babu wata rai da za a kashe ta bisa ga zalunci, illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha, face sai ya zan akan wannan ɗa na Annabi Adamu yana da wani kaso na zunubin duk wata rai da za a kashe a bayan ƙasa. Ya ce li'annahu awwalu man sannal qatla, shine wanda ya fara sunnanta kisan kai a bayan ƙasa. To kaga wannan yayi daidai da hadithin Muslim, man sanna wa man sanna sunnatan sayyi'atan, wanda duk ya rayar da wata mummunar sunna wani yayi koyi da shi akai, to wanda duk ya koyi da shi akai akan wannan mummunar sunnan yana da kaso na zunubi a kanta. Don haka duk kisan kan da aka yi tun bayan shuɗewar waɗannan 'ya'ya na Annabi Adamu har zuwa yau, har zuwa tashin alƙiyama, to wannan ɗa na Annabi Adamu yana da kaso na zunubi na duk wani kisan kai da za a yi a bayan ƙasa. Subhanallah. La tuqtalu nafsun zulma illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Kisa ka kusa ka nisanci kisan kai, ka guji yi wa ɗan uwanka ta'addanci, ka guji ɗaukar makami, ka guji ƙeƙashewar zuciyar da za ta kai ka ga kisan kai. Ba wai ka kashe wani ba, hatta kanka an hana ka kashe kanka. Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa mu dace. Mu kwana a nan sai gobe in Allah ya kai mu, sai mu fitar da darussa da fawaid da ke cikin wannan kissa ta 'ya'yan Annabi Adamu, mu tattauna wasu hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da hukuncin kisan kai, wanda ayoyin gaba-gaba ɗaya za su tattauna a kai, amma dai za mu ishara zuwa ga wa'azi game da haɗurra da ke tattare da kisan kai. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka datar da mu, ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, ka gafarta wa malumanmu, ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rasu, Allah ka yafe musu, ka gafarta musu. Waɗanda suke da rai, ya Allah ka saka musu da alkhairi, ka ƙara musu lafiya, ka yi musu rahama kamar yadda suka ji kanmu muna ƙanana. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.